Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Nasiha ta yi mishi sosai wanda ya ratsa jikin shi har ya ji tamkar ya watsar da makaman shi ya zauna da ‘yarta lafiya. Amma sai ya ji sam ba zai iya ba domin tana buƙatar darasi nata ita kaɗai. Mutuniyarka fa ta dage da Ummu za a yi zaman auren domin yanzu haka Ummu na gidan. Kuma wai ta ce ba za ta tafi ba, shi ne na ce a bar ta da Ummun ta ɗan saba kafin ta dawo gida. Ta faɗa cikin jin nauyin shi, haba babu komai su yi zamansu. Kin san da yake sun saba raba su zai yi wuya sosai ko ba wannan ba ni mai riƙe su duka ne ballantana kuma Ummu. A ransa ya ji daɗi sosai domin hakan wani ƙarin dama ne da zai nisanta ta da shi. Ya kuma yi zamansa da matarsa cikin kwanciyar hankali har lokacin da wacce ta haɗa auren za ta gaji ta raba. To shi kenan, Allah ya maka albarka, bari mu wuce kar mu yi dare. Miƙewa ya yi ya raka su har bakin ƙofa tana kwararo musu addu'a da ƙara tausasa shi. A lokacin da suka isa bakin mota za su shiga Ummu ta ƙaraso, "Mom, bin ku zan yi, gida zan koma." Ta ce tana jan trolley ɗinta wanda ita ma ta biyo bayanta da ɗan gyalenta. Ni ma haka, ai na gaya miki I can't stay alone. In har ta tafi ba zan zauna ba. Turus tai tana kallon su ganin diramar da suke so su ɓullo mata da shi. Yanzu menene nufin ku? Mutu ta ce cikin takaici, ni fa na gaya muku zamanta a gidan shi ne zai sa in zauna. Kike mini tambayar rainin wayo. Ta ba ta amsa a gadare. Haba Ummu, ke da ‘yar uwarki ki zauna na ɗan lokaci har ta saba kin. Kar ki manta gidan ɗan uwanki ne fa ba bare ba. Shiru tai ta kasa Musa mata tana kallon ta da take mata gwalo bata tanka ba ta yi banza da ita. Har za su shiga mota su kuma sun juya miji da tsokana ta kalle ta ta ce, yawwa Janna, na manta ban yi miki faɗan banda roƙon kuɗi gurin miji ba domin yana rage darajar mace. Ai ko ta samu fiye da yadda take so don tsaki ta ta ɓalla mata harara tana faɗin, i tun da ga ni kin maida ni mayyar kuɗi ko 'yar gidan maroƙa. Na lura ba kya son mu yi sallama lafiya kuma wallahi daidai nake da ke. Ta ƙarashe maganar tare da juyawa ta shige tana bambami. Dariya miji ta yi ta shige mota, mai gadi ya buɗe musu gate suka fita daga gidan. Ummu sai da aka bar su su kaɗai sai lamarin ya rinƙa ɗaure mata kai. Wanda har sai da ta tsaya cikin mamaki ta kama baki tana cewa, oh ikon Rabbi. Wai yau Janna ce a gidan ya Ajmal a matsayin matarsa. Ni kuma 'yar zaman ɗaki. Kai, sanin gaibu sai Ubangiji. Ta shiga ciki wanda tana ƙarasawa ta ji ta rungume ta tana dariya. Ni fa na ɗauka in aka aura mini shi rayuwata za ta shiga tagayyara, ashe ba haka ba ne domin duniya ta zamo mini sabuwa dal. Dan ji nake raba ni da Hajiya Baba da aka yi tamkar an cire mini ƙaya. Domin matar nan ba ƙaramar 'yar sa ido ba ce. Zama da ita sai mai irin halinta. Yanzun dai na samu na gama digiri komai zai zama tarihi a gare ni. Tura ta ta ita ma cikin murnar daular da suke ciki kuma daga ita sai Janna. Sai dai kuma tsoron rashin sani zaman da za su yi da matar gidan yake sa cikinta birkicewa. Ango kuwa bayan kowa ya watse gida ya rage daga shi sai matansa da Ummu. Bayan ya gama karatunsa ya kulle ko'ina tare da fesa wanka ya shige ɗakin matarsa da ya same ta a kwance ta yi rubda ciki tana ta gurzar kuka. Tsananin mamaki ya kama shi har ya ɗan jinkinta isa gare ta. Kafin daga bisani ya ƙarasa ya kama ta ya ɗora ta a kan cinyar shi. Yana ɗan bubbuga bayanta domin bai taɓa sanin tana da kafiya da wuyar rarrashi ba. Kina matuƙar bani mamaki. Na ɗauka akwai yadda da fahimtar juna a tsakaninmu. Please babe, ba wai ban yarda da kai ba ne, kawai I cannot believe you. Yau za ka kwana a sashin wata ba ni ba. Mamakin abin da ta faɗa ya kama shi yana nuna kanshi da ɗan yatsa ya ce, ni? Na je sashinta na kwana kan me? Ko me zan yi mata? Allah Ubangiji ya kyauta. Ke wai kin san me kike faɗi kuwa? Cikin mamaki yake jero mata tarin tambayoyin sai kuma ya canza maganar da cewa, ƙila kuma so kike na je sashin na duba ko ina na kashe kayan wutar. Kar ƙuruciya ya sanya su bar shi a kunne su ja mana gobara tunda duk mahaukata ne.
Mamakin abin da ya faɗi ya kama ta matuƙa har ta miƙe tana kallon shi. Me kake nufi? Kar ka ce mini ba za ka sauke haƙƙin da ke kanka ba. Nufinka ba za ka raba mana kwana ba? Malami ne kai, ka san haƙƙin mata a kan miji. Don ba ka buƙatar na sanar maka, na sani mana. Ya ba ta amsa tare da ƙara janyo ta jikin shi. Ni fa duk kishin da nake yi naka ba zai sanya na yarda ka saɓi Allah ba. Dan ni na ɗauka ko za ka ba ni kazar amarci na ne ka wuce gurin amarya. Ta ce tana ƙoƙarin mayar da hawayen. Wace ce amaryar? Waccan 'yar shilar kike cewa amarya? Amma kin bayar da ni wallahi da kika haɗa ni da yarinyar da ko shekara 19 ba ta wuce ba. Nufin ki na je na haɗa jiki da ita? To bari ki ji, ko ni na ganta na ce ina so sai dai na yi renonta don ban ga abin da zai sa na ji sha'awarta a jikinta ba. Don ban da ƙashi babu abin da zan shafa a jikinta. Ya ce tare da ɗorawa, kuma da kike wannan maganar an gaya miki ita ma zaman aure ta zo? Kin san yanzu haka Ummu tana gidan nan ta kafe kan dole tare za su zauna? Zaro ido ta sosai tare da jin daɗi don yin hakan ya nuna mata ita kanta ba zaman auren za ta yi ba. Hakan da ta yi ta nuna mijinta ba shi a gabanta. Kenan wannan dalilin ne ya sanya ta sakar mata fuska? Ta buɗe baki za ta yi magana ya tare ta yana cewa, look, abin da na sanya a raina ta gama zamanta su gama digiri ɗin da suke yi da Ummu. Ni da kaina zan sallame mata ta koma gurin iyayenta ko ta je ta auri wanda take so. Amma ka san duk da hakan tana matsayin matarka, don haka dole ka raba mana kwana. Don ka san irin 'ya'yan da ake haihuwa in aka ɗauki kwanan wata. Allah ko malama, to na ƙi karɓar wannan fatawar taki domin wayo ake so a yi mini. Yayin da ni kuma ba zan yarda ba, ina da zuƙeƙiyar matata. Na ɓige da kwanciya da rungumar fulo da lulluɓa da bargo. Ya ce tare da cafko ta wanda ta zille suka shiga zagaye ɗakin, ya kama ta suka faɗa kan gadon suna mai da numfashi. Ai ko haka nan za ka haƙura, kuma Allah ba zan yarda ba sai an bani kazata na dannar ƙirji, don ko ni ba zan yarda ba ballantana amarya. Ta ce cikin shagwaɓa, ke wallahi ban siyo komai ba domin bayan na gama karatu shigowa gida na yi. Tab, ai ko siyo kaza ya kama ka a daren nan domin ni da ƙanwata babu yafiyar kazar nan a tsakaninmu. Ta ce masa haka tana ɗan ɗaure fuska, amma a ranta ta ji daɗin hakan sosai. Domin hakan ya kai maƙurar wulaƙanci a ce ranar amarci ango bai siyo kaza ba. To yanzu ya kike so na yi? Ya tambaye ta cikin rashin dabara. Siyo kazar ce kawai ta zamar maka mafita a daren nan? Ya tambaye ta da mamaki. I, kuma dole ya zamar maka don maganar gaskiya ba zai yiwu a ce ranar amarcinta baka siyo mata kaza ba. Tsananin mamaki ne ya kama su jin abin da ta ce, sai ya ji ta ƙara ƙima a ransa domin ya ɗauka kishinta za ta saka wanda zai hana su zaman lafiya, sai ya tuna da abokin shi Marwan da ya ƙara aure wanda ranar sai da ta kusa haɗa musu gobara a gidan. Shi kam Allah ya ba shi matar kirki. Yanzu a wannan daren kike so na fita? I, amma zan yi maka rakiya domin na ɗauki ɗawainiyar siyayyar duk wani abin da za a ba wa amaryarmu. Yana da kyau mu rinƙa sauke haƙƙinta domin hadisi ne ingantacce cewar imanin ɗayanku ba zai cika ba sai ya so ma ɗan uwansa abin da ya so ma kanshi. Wai da gaske kike tawan? Ya mata tambayar cikin zallar mamaki. Tawa gudunmawar ce ko ba ka so ta yi kaɗan? Ta tambaye shi yayin da ta ɗan canza fuska. Ɗan tsaki ya yana faɗin, a'a, kawai girman kyautar ne ta bani mamaki ƙwarai. Ka wuce wannan a gurina zauji, domin ko da kare ka kawo ka ce kana so za ka zauna da shi a ɗakina, haka nan zan haƙura na rinƙa masa kallon kamar mage ne. Shi ya sa manzon tsira ya umarce mu da auren mace ta gari, haƙiƙa ni Adamu na dace. Ya ce tare da rungume ta, sai kuma ya raɗa mata a kunne. Amma gaskiya ki bar gudunmawarki domin dare ya yi kuma a halin yanzu idanuwana ba sa ganin komai sai gadon can. Na ji ki kawai a ƙirjina. Dariya ta tare da zillewa tana faɗin, dare bai wani yi ba. Yanzu fa 9 ne kawai ta yi, ka daure mu je sai na maka duk abin da kake so. Kuma bayan mun dawo akwai daddaɗan albishir da zan yi maka. Allah rayuwata, please gaya min menene, sai mun dawo sannan zan gaya ma. Babu yadda zai yi.
A irin haukata nin da kike yi, ko a sama kika ce na kwana yau zan ɗauko tsani na fara gwada hawa ko na fara ƙoƙarin haɗa fuka-fukan tashi. Dariya suka saki sosai jin abin da ya ce, wanda ta san yana faɗi ne don ya kwantar mata da hankali. Ba za a yi haka ba, in ka tashi sama na rinƙa kwana a ƙirjin wa bayan ka saba mini? Ba na iya bacci. To ai wai na nuna miki iya girman da kike da shi. Ya nuna mata ƙirjin shi yana mata tsadadden murmushi. Hannunsa ta ja suka fita, wanda ya tada mota suka je suya. Siyayya sosai ta yi kuma ta biya kuɗi, sannan suka shiga shagon sai da drinks ta siyo kala-kala. Tana biyan kuɗin tana jin kamar ta yi ihu, amma babu yanda za ta yi. Dole ta koyi kissar da ake koya mata don ta mallake shi ta kore ta cikin ruwan sanyi. Bayan sun dawo, ko da ta yi masa maganar ya kai musu, wani kallo ya watsa mata tare da cire kayan jikin shi. Daga shi sai gajeren wando ya shige bayi. Kwasar kayan ta yi ranta na suya ta nufi sashin nasu, zuciyarta babu daɗi. Tana mamakin kanta da wai wacce ta tsana fiye da rayuwarta za ta kai ma. Ta ƙwanƙwasa ƙofar, wanda ta ɗan ɗauki tsawon lokaci tana ƙwanƙwasawa babu wanda ya buɗe. Ummu ce ke zaune kan kujera da wayarta a riƙe a hannunta da take amfani da shi tana shigar da list na sunayen 'yan ajinsu a laptop a cinyarta, tana ta raba groups na presentation da za su yi. Janna kuwa tana zaune mai kama da kwanciya. Ganin Janna ba ta yi ko alamun motsi ba ta miƙe bayan ta ijiye kayan da ke hannunta. Dan iskanci ana knocking kin ƙi ki buɗe? Ina jin ya Ajmal ne ya zo kwana ɗakin amaryar shi. Neman abin da za ta jefe ta ta yi, amma sai bata samu ba, sai wayarta da bata shirya asara ba ya sa ta fasa, sai ta wurga mata harara tana cewa, "Allah ko? To buɗe masa ki ji yadda zan yi masa ihun kwarto." Dariya ta saki tana ƙarasawa gurin ƙofar. "Zan so haka ai, daidai yake da ke, ni da can ɗaki za ni ko na koma ɗakin Anty Musharat ya yi maganin ki. Banza kawai, ai sai ki ta yi. Duk yadda nake so mu zauna lafiya na lura ba za ki bari ba. Sai mun dinga raba abin faɗi." Ta ce a harzuƙe, wanda bata ji maganar sosai ba don har ta ƙarasa ta buɗe ƙofar. La Anty Musharat, shigo. Ta ce mata tare da matsawa ta ba ta hanya tana sakar mata murmushi. Ganin fuskarta da murmushi wanda har ya ba ta ƙwarin gwiwar karɓar ledar da ke hannunta. "Har yanzu ba ku yi bacci ba?" Ta yi musu tambayar tare da ƙarasowa ciki, ta ƙarasa ciki ta faɗa. Ta dafa kafaɗarta tana faɗin, "Ƙanwata, har yanzu ke ma baki bacci ba?" "Eh wallahi ba na jin baccin ne, rashin sabo ne, za ki saba. Ni ma da aka kawo ni na ɗauki tsawon lokaci ba na bacci." Mamaki ya kama Ummu, sai hakan ya faranta ranta matuƙa gaya. Dama tana ta tunanin zaman murna da za su yi, sai ga shi sun ba ta mamaki dukkaninsu. "Kin ga kayan amarci ne yayanki ya ce na kawo miki, kuma na yi muku sai da safe. Ya gaji ya kwanta." "Ok," ta ce ba tare da ta kalli kayan ba, wanda har ranta ba ta ji daɗin hakan ba. Take ta fara tunanin ko ba ta ji daɗin ita ta kawo ba. Amma ganin ba ta nuna komai ba ya sa ta kau da wannan. "Zan je na kwanta, ko kuna son wani abu ne?" Ta yi musu tambayar tare da miƙewa. "Babu komai Anty Mushrat, mun gode, sai da safe." Ummu ta ce. Janna kuwa miƙewa ta yi tana sosa kai. "Anty, abinci akwai? Yunwa nake ji." Tambayar da ta yi ya sa Ummu ta ji kamar ta gaura mata mari. Ta yi tsaye tana kallon ta, a ranta tana addu'ar Allah ya sanya ta ce ba ta da shi. "Eh, ina ga ba a rasa ba, don kamar akwai na yayanku da na rage masa zai ci. Bari na ɗan ɗibar miki a ciki." "Bari na bi ki na karɓa, thanks." Ta ce tana murna ba tare da ta kalli Ummu da take mata mugun kallo ba, ta bi bayanta. Ummu ta ji haushi sosai, wanda take ganin hakan zubar da kai ne, amma ko babu komai sai hakan ya burge ta. Wanda hakan ya sa ta fahimci za su yi zaman lafiya sosai a gidan. Komawa ta ta zauna ta ci gaba da aikinta, amma har cikin ranta ta ji babu daɗi ƙin shigowa ya yi. Ƙin shigowa ya yi musu sai da safe, domin ko babu komai shi ɗan uwansu ne. Da ta dawo da fara'a ta zauna, wanda ko kallonta Ummu ba ta yi ba. Gaskiya Anty Mushrat na da kirki, ta fi mijinta kirki sosai. Da fari na yi tunanin ita kura ce da fatar akuya, ashe mijinta ne haka. Wallahi zan buɗe cikina na kwashi gara na yi ɓukekiya irinsu kafin lokacin rabuwarmu ya yi. Au! Ta ce tare da toshe bakinta tana kallon Ummu da ta bar abin da take yi ta yi mata zuru.
Jin abin da take faɗi. Munafuka, daga gani akwai abin da kika shirya game da auren nan. Ai na yi mamakin yadda kika sauko. Allah ya fi ki ai. Kuma wallahi kina bayar da kanki. Na nuna babu abin da kike so sai girkin kishiya. Inda tana bin malamai tsaf za ta juya ki. Ki ci gaba da faɗin haka, wata rana a gabanta zan tsare ki na faɗi abin da kike faɗi. Ke ce kuma munafuka mai son haɗa faɗa. Ta ce za ta miƙe ta shige ɗakin da ta fasa ci a nan. Haba, zauna mana, na san fa tsaf za ki iya don ba ki da mutunci. Oh, kin ɗauka wasa nake yi? Ki ci gaba. Ta ce mata ba tare da ta kalle ta ba. Kai, ya Ajmal ya kashe kuɗi. Ci uban siyayyar da ya yi sosai. Ta ce tana duba kayan gani ko kallon banza ba ta yi musu ba. Da ya sani bai wahalar da kanshi ba. Muna da kuɗi, in muna buƙata za mu siya, mu ɗin ba matsiyata ba ne. Amma kin san kowace amarya ana siya mata kazar amarci ko? Ni ina ga rashin zuwan shi, ƙila ya ga babu abin mamora a jikinki ne ya bari ya yi rainonki. Kar fa ya dame ki don bai zo kwana ba. Wani uban dundu ta ji a bayanta sai da ta gantsare tare da saka ihu tare da ije cinyar kazar da ta ɗauka. Wayyo Allah na! Anya kina da imani kuwa, fasa mini baya za ki yi? Ta ce tana ƙara saka ihu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.